Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Amma masu sauraron mu, ina neman afuwar ku sakamakon za ku ji muryata ta ɗan riƙe haka. Ko kuma zan ce muku yanayin furtawar ma za ku ji shi daban akan na da. To wallahi hakan ya faru ne sakamakon mura da nake fama da ita mai zafi. Da kuma ku masoyana ne. Ba zan iya ƙin kawo muku wannan littafin ba. Kawai dai Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu yanda za mu yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya, babi na 13. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa dan girman Allah Hajiya ki haƙuri, wallahi ni ne na dariya ba ita ba. Faɗa take min shine kika shigo, please ki koma. Faisal ya faɗa yana haɗa hannuwansa alamar ban haƙuri. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Wallahi ka ci arzikinka, da yau kwanan gidan Alhaji Nuhu za ta yi. Ta je can sai ta gyara halinta sai ta dawo. Ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Zama Hajiya Jamila ta zuciyarta na yi mata suya, a kullum kashe kuɗi take yi akan matan nan. Amma har yanzu bata tsira da mutuncinta ba. Mom, dan Allah karki damu da halin Hajiya. Harara Hajiya Jamila ta watsa mai kana ta ce, "Wallahi duk kai ne nan ka ja zaman, wai yaushe ne zaka shiri ne? Ko kishin kanka baka yi? Jiba Aiman, jiba Akaram, Muzaffar, uwa ɗaya uba ɗaya. Ga Kamis, amma kai har yau jiya yau? Sai iskanci da ka saka a gabanka, ka ɗauki ‘'yan mata ka je kulab, anya kuwa Fesal? Gashi ka ƙi bani haɗin kai, da tuni mun kawar da Asif." Tashi tsaye Fesal ya kana ya ce, "Momi, ki addu'a, ni ma ba jin daɗin nake ba wallahi. Amma maganan nan dan Allah ki bar ta, haba mun. Abin da yayi zai bawa umman yayi shi yake baki, baya bambanta kowa, baya ware kowa. Ko cin zarafin mu wallahi bai yadda wani yayi ba. Matarsa kuma akwai abin da ya haɗa mu da ita. Tara ta kawai nake, ina gab da fasa kwai. Dan ni nan na san wace ce ita. Ta yi hakan ne dan na yi zuciya na bar gidan, to gobe zan koma Abuja, zan bi jirgin yamma." Da sauri Hajiya Jamila ta ɗago kai ta ce masa, "Dan Allah fa Faisal, bani labari, me zaka tona?" "Kin ga tafiya ta, in lokaci yayi zaki ji komai." Gidansa ta shiga yi, amma tafiya yayi ya barta cikin takaici. Osokoro, Abuja. Aisha, in har kika kashe aurenki wallahi babu abin da zan miki. Babban buri na yau in bakanta zuciyar Asif kamar yadda ya bakanta min. Alhaji Munir Sani Jos ya faɗa. Cire glass ɗin fuskar ta ta ɗaura akan coffee table ɗin da ke gaban ta kana ta ce, "Alhaji kenan ba dan Allah kake so na ba kenan, sai dan ka kuntata wa Asif rai zaka aure ni ko?" Ajiyar zuciya Alhaji Manir ya sauke kana ya ce, "Aisha, kin san cewa dai ina son ki, faɗa ɓata baki ne ko? In har kika yi abin da na ce, to wallahi zaki shiga cikin manya-manyan mata da muke da su a garin nan. Me yake da shi da yake baki? Mace kamar ki amma kina hawa ƙaramar mota wacce kuɗinta bai fi naira miliyan 30 ba?" Kan Aisha ne ya ƙara girma kana ta ce, "Allah Alhaji, wato na fi ƙarfin wannan motar ko?" Alhaji Manir ne kuma karkacewa ya ƙara zuga ta ya ce, "Bakin ciki yake miki, lokacin da na saka aka baki ministan ilimi ai bai goyi bayan ki ba, saboda baya son ya ga kin ci gaba ko?" "Wallahi wannan maganar taka gaskiya ne Alhaji, amma ka bani lokaci in ƙarasa shirye-shiryen da nake yi. Dan sai na tsiya tashi tas na kwashe kuɗaɗensa tukunna zan ce ya bani takardata. Yanzu haka ma ba daga gidansa nake ba, jiya ya mare ni na gudu." Da sauri Alhaji Munir ya ɗago kana ya ce, "Mari kamar ke ya mare ki? Kai ma ka faɗa, wallahi mari na yayi. Tab, ki ajiye dukkan wani wulakanci da ya miki, akwai ranar ramawa. Yanzu bam ɗin da nake haɗa mai, shugaban ƙasa ya cire shi akan matsayin nasa. Muga kuma da me zai yi takama," ya faɗa yana buɗe wata akwatu. Zaro idanuwa Aisha ta kana ta ce, "Alhaji, wannan dala ce fa, ta waye?" "Taki ce," ya faɗa yana tura mata. Rufewa ta wani irin farin ciki ya baibaye ta, burinta kuɗi kuma ta samu, kana ta ce, "Na gode sosai Alhaji na. Ba na son godiya, kin san mu 'yan siyasa kuɗin nan a banza muke da su." Ya faɗa yana gyara babban riga kana ya ce, "Duk sanda kika gama yanke shawara sai ki kira ni." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Babban matsala ta matarka fa." Dariya ya kana ya ce, "Hajiya Na'ima babu ruwanta da ke, balle Nihila ko Hanifa." "Allah isa," Aisha ta faɗa tana gyara mayafinta a kafaɗa. Gilas ɗinta ta ɗauka haɗi da jakar da ya bata ta fita ta baya, shi kuma ya fita ta gaba. "Joseph, until you come back to the truth, hurry up." Dariya Joseph ya yi kana ya ce, "By the way, I will also quick to the back." He said, "It's too mahaukaci. He give me problem until you took a pictures and he saw that I was stopping her from walking." Cikin mamaki Asif ya gyara zamansa akan kujerar da yake, ya kashe tibin kana ya ce, "Who is mahaukaci? Among them about his women did not say your name like that." Domin ita kaɗai ce za ta iya aikata hakan. Cikin tabbatarwa Joseph ya ce, "Yes, her name is crazy." Kai Asif ya jinjina kana ya ce, "You can go, but not her name. So this old man say thank you." Okay kawai Asif ya ce, ya kunna labaransa ya ci gaba da gani, amma a baɗini tunani ya mai yawa. Waya ya ɗauka ya kashe kallon ya nemo nambar Umma.
Har ta tsinke ba a ɗaga kiran ba. Kira ya ƙara yi, amma a wannan karan ta ɗaga. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Assalamu alaikum Umma. Barka da dare." "Wa alaika salam, barka dai." Lamshe idanuwansa yana jin dukkan wata damuwarsa ta yaye jin muryar umman nasa. Cewa ya kowa da kowa, da fatan kuna lafiya. Insha Allahu a cikin satin nan zan shigo, aiki ne ya min yawa. Umma ce ta ce, "Kowa lafiya, Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya taimaka, ya naka iyalan?" "Amin ya Allah, alhamdulillahi, lafiya ƙalau. Umma, ki ci gaba da min addu'a, ƙasar nan mara gaskiya ne ke tsira, mai gaskiya yana cikin wahala Umma." Umma ce ta ce, "Kullum cikin addu'a muke maka, Allah ya tsare ka ya kare ka daga sharrin abokan gaba." "Amin Umma na, amin ya Allah." Sallama suka ya kashe wayar. Kiran Muzaffar ne ya shigo, banza yayi da shi. Domin sai ya sa shi ciwon kai, bai daina kiran ba har sai da ya gaji ya ɗauka ya ce, "Wai kai Muzaffar, bashin ka na ci ne?" Muzaffar ne ya ce, "Asif, ka ganni nan na kasa cin abinci, hoton yarinyar nan nake gani tana yi min murmushi. Joseph ya dawo ne? Zai gane gidan gobe fa za ni, zaka raka ni ne?" Babu shiri Asif ya kashe wayar, zuciyarsa na tafasa, wani irin gumi ne ya shiga tsatsafo masa. Duk da esin da take aiki a falon jiya tamkar an saka shi a wuta. To me ke damunsa ne daga wannan maganar ya juya lokaci ɗaya? Jin dafin maganar Muzaffar ya tamkar ɗigan dalma a kunnensa. Zuciyarsa tamkar ana zuba mata man fetur an saka ashana an kunna ta. Jefar da wayar yayin numfashinsa na sama-sama yana ƙasa, da ƙyar ya dawo hayyacinsa. Cije labbansa yayi, ya rasa me ke shirin faruwa da shi. Tashi ya zaune ya ɗauki wayarsa ya tashi bedroom ɗinsa ya shiga, kwanciya yayi akan gadon. Text message ne ya shigo mai, amma sai ya banza da shi. Can sai ga wani a jere har guda uku ya kuma shigowa wayar. Buɗe wayar yayi ya duba, biyu na Aisha ne, ɗaya kuma na wata baƙuwar namba ce. Zaɓa ya fara duba na Aisha, yana buɗewa ya kasa tantancewa, anya kuwa idanuwansa gaskiya suke faɗa. Kuma karantawa ya a fili tamkar mai koyon karatu. "Asif, tun kafin in kawo maka sammaci daga kotu ka sake ni, na gaji da aurenka. Tunda har ka fara ɗaga hannu ka mare ni, to wata rana duka na za ka yi min, wallahi Asif na gama aurenka." Da sauri ya shiga ɗaya message ɗin nata, cewa ta tun wuri tun kafin in tozarta ka a idon duniya ka sake ni. Tun kafin ya ƙarasa karantawa ya sauri ya fita, zuciyarsa na tsananta bugawa. Tabbas zai nuna mata ya cika ɗan halak, ashe daman haka halin ɗan adam yake? Ya janyo ta inuwa tana ƙoƙarin kai shi rana kuma ta ɓata mai suna? Cije labbansa ya ɗauki wayarsa, hannunsa na rawa ya fara rubuta mata saki kamar haka. "Ni Asif Kabir Sardauna na saki matata Aisha saki uku. Sakamakon ita ta nema da kanta." Ajiyewar yayi bayan ya tura mata saƙon. Kasa kiran mahaifinsa ya shaida masa, don haka ya kwanta zuciyarsa na yi masa ɗaci. Daga nan bacci ɓarawo ya salallaɓo ya awon gaba da shi ba tare da ya shirya hakan ba. Washe gari da sassafe Asif ya yi booking ɗin jirgi saboda yana so ya je Kano. Cikin sa'a ya samu wanda zai tashi ƙarfe 1 rana. Bayan ya gama ya ajiye wayarsa ya ci gaba da aikin ofis ɗinsa a cikin gida. Sai da ya gama misalin ƙarfe 11 ya shirya cikin ɗanyen sharda gizna ash colour, an mata ɗinkin monogram. Hula ya saka da agogo waɗanda suka dace da kalar kayansa, sannan ya feshe jikinsa da turarruka mai daɗin ƙamshi wanda kuma yake sanyaya zuciya. Ko tsayawa breakfast bai yi ba, sai ruwan tea kawai da ya sha da wainar kwai, su ne kuma har yanzu a cikinsa. Wayoyinsa ya ɗauka sai briefcase ɗinsa, sannan ya saka baƙin glass. Fitowa ya kulla fat ɗin nasa, daman Joseph na jiransa, yana fitowa buɗe mai mota ya shiga. Jaridar da ya ajiye mai ya soma karantawa sosai, aikin da wannan gwamnatin ke yake burge sa. Shagala ya da karanta jaridar har aka zo airport bai sani ba, sai da Joseph ya faɗa mai. Ajiye jaridar yayi, bai jira Joseph ya buɗe mai ba, ya buɗe da kansa ya fito. Rike mai briefcase ɗinsa yayi har suka ƙarasa reception. Abinka da babban mutum, nan da nan suka dinga yin nan nan da shi, kowa ƙoƙari yake faranta mai kafin lokacin hawa jirgi yayi. Guri suka bashi ya zauna tare da lemuka kala-kala da snacks. Wayarsa ya ɗauka kamar an ce ya shiga gurin text message. Dafa kansa ya lokacin da ya ci karo da text ɗin da ya yi wa Aisha bai shiga ba. Bai ƙarasa resending ba ya goge. Bai kamata a ce ya sake ta yanzu ba. Kamata ya ƙaro aure ta ga bai damu da ita ba. Tunda ita a nata tunanin gani take ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Ci gaba ya da daddanna wayarsa har lokaci ya cika ya tashi, bai ci ko abu ɗaya da suka kawo mai ba. Da sauri Joseph ya tashi ya bi bayansa. Karɓar jakarsa ya suka yi sallama da Joseph ya fara taka matattakalar hawa jirgin. Sai da Joseph ya daina ganin sa kana ya juya ya tafi yana yi wa ubangidan nasa fatan nasara. A special private seat ya zauna, ɗauko wayarsa ya saka a flight mode ya ajiye ta. Jaridar da aka ajiye mai ita ya ɗauka, labari mafi muni ya fara cin karo da shi. Cire glass ɗinsa ya ɗauki tissue ya goge idanuwansa. Ba raguwar zuciya gare sa ba, amma musgunawa talaka da ake a ƙasar nan ya fara yawa. Sai yaushe ne Arewa za ta zauna lafiya, mutane ba su da kwanciyar hankali a garuruwansu? Sosai ya ƙurawa gawawwakin da aka yi musu sallah a jihar Katsina idanuwa yana kallon su, waɗanda 'yan bindiga suka harba a jiya.
Ajiyewa ya shiga tunani, wataƙila waɗanda aka kashe a jiyan akwai masu aure a cikinsu, wasu kuma suna da 'ya'ya. Ya rayuwar 'ya'yan da suka bari za ta kasance? An hana matasa karatu, babban burinsu su yi wasa da ƙwaƙwalwar matasa. Lokacin zaɓe su fito su ba su 'yan kuɗaɗe ƙalilan su tada wa mutane hankali. Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba sai da rashin ilimi, su ba su ƙwaya hankalinsu ya gushe su aikata abin da za su zo suna da na sani. Kana kuma abu mara amfani a rayuwarsu, ƙarshe rayuwarsu ta ƙare a gidan yari. Babu batun cin muradin rayuwarsu. Yanzu a ƙasar nan ilimi na neman ya fi ƙarfin talaka ga matsin rayuwa. Ganin waɗannan ire-iren tunaninnukan za su yi mai yawa ya fara neman ɗauki a gurin Ubangiji yana tasbihi. Belt ya saka sakamakon ji da yayi ana sanarwa jirgi zai tashi. A hankali jirgin su ya fara tafiya har ya ɗaga sama. Unguwar Ƙofar Mata. Ashe gida rahama ne ma tab, ai sai yau na tabbatar da haka Dinana. Na yi bacci cikin kwanciyar hankali, kai Allah ya saka mana. Ni fa ba fuskar da na fi tsana a duniya sama da ta wannan mai kama da bishiyar. Dariya Dina na yayi kana ya ce, yanzu dai Magajiya bai san kina yi ba. Don mu je kawai in raka ki Abujan sai ki faɗa mai. Banza ta yi mai, Rabi ne ya sheƙe da dariya ya ce, na rantse da Allah da kuwa in ta shiga ba za ta fito ba, sai sun ya galgala namanta. Ai ni a gurin nan na gane ni ɗan iskan ƙarya ne. Ina washe garin da muka kwana a cikin sel ɗin nan? Kana gani fa zuwa ya cikin wannan sel ɗin da ke kallon mu ya harba wani. Zaro idanuwa Magajiya ta dafa kirjinta kana ta ce, ka ce har kisa yana yi, haba, shi saka Ubangiji ya ɗauke mai rahamar fuskarsa, babu rahama a fuskarsa ko ɗaya. Ni fa daman can baya burge ni mutane su ta yabansa ai shi wai adalin shugaba ne. Magajiya, ni fa wallahi in faɗa miki na yi mafarki mun sha biki wai ya aure ki. Dina ne ya faɗa yana danna dariyarsa. Wainar da ta zuba mai ita ta fara ƙoƙarin juyewa, da sauri ya saka hannunsa ya ɗauka ya ce, ya kyauta kuma da zobe. Harara ta watsa mai, kawu da yake zaune yana jin su ya ce, Allah ne ya rufa min asiri da tuni da nisa a kama. Allah ne ya rufa maka asiri kawu Bulama. Da kaga bakin tashin hankali, wallahi baka da rabon fige kazar wahala ne. Tab, ai da ka ɗauki darasi mai girma. Allah ne ya fidda a'i daga rogo. Dariya dukkansu suka saka banda Magajiya wadda tun abin da Dina ne ya faɗa ya ɗauke mata annurin fuskarta. Rediyo kawu ya ware kamar kullum domin jin labaran duniya. Ya taran ma har an kusa gamawa. Sai ƙarashi ya ji. A wata majiya mai ƙarfi a yau ne shugaban hukumar DSS zai kawo ziyarar bazata Kano, inda zai taya gwamnan jihar Kano buɗe sababbin ayyukan da ya. Garin nan ya cika da masoyansa domin tarbarsa, duk da bai sanar da zuwansa ba. A safiyar Laraban nan ne aka kai masa hari a gidansa da ke Abuja. Ya fito ya yi kyakkyawan martani inda ya zargi manyan ƙasar nan da sa hannunsu a kai mai harin da aka yi. Duba da cewa duk tsaron da ke Abuja har a kawo mai hari ba tare da an kama ko ɗaya daga cikin masu harin ba. Inda ya ƙara da cewa in dai akan yaƙi da masu muggan laifuka ne, sai dai a kashe shi, ya san yana kan hanya mai kyau ne. Da sauri Magajiya ta kashe rediyon kawo Bula Makana ta ce, haba kawo, yanzu duk abin da mutumin nan ya mana baka ji bakin ciki a cikin zuciyarka ba, har ka iya tsayawa ka ji sa, da ma sun fasa kan shege kowa ma ya huta. Karɓar rediyon sa kawo Bula mai kana ya ce, yau nake ganin ikon Allah. Ni na saka su su yi maganan nan Falmata. Ba ki ga mutuncin da mutumin nan ya mana ba, motar sa fa ya bayar aka kawo mu fa har gida. Juyawa ta ba tare da ta ce mai kala ba. Sajan Bala ne ya shigo da Kofur Musa washe baki Magajiya ta kana ta ce, yau jami'an doka ne a gidan nawa? Kujera suka samu suka zauna a Kofur Musa ne ya ce, mun jikin dawo ai dole mu zo jaje. Kullun Sajan Bala kwana yake baya bacci, masoyiyarsa na hannun waɗannan mutanen. Dalla can rufe min baki, bindiga ce a hannunsu bindiga ce a hannunku. Me isaka da kuka ji labarin ba ku zo kun kwato mu a hannunsu ba? Wallahi Sajan Bala yanzu na gane in na aure ka ma ba za ka iya kwato min yanci na ba. Me isaka ba za ka kai su ƙara ba? Ai na ga kai ma kaki ne a jikinka ko dukkan ku matsayi ɗaya gare ku. A san da nake maka wallahi yanzu ko rabi babu, cewar Magajiya. Sajan Bala ne wani fiki-fiki da idanuwa kana ya ce, haba sweet, a gaban waɗannan 'yan hana ruwa gudun kike maganar ai sai su yi mana dariya. Kallaki zuƙeƙiyar mace in rasa ki? Ai wallahi in na rasa ki na shiga wani hali. Wata uwar buɗa Rabi ya saki kana ya ce, cas ana yi muna jin daɗi. Kai, ashe zan ga wannan rana. Sakar baki su Kofur Musa suka yi, Sajan Bala ne ya ce, kai, wa kake yi wa wannan maganar? Kama ƙugu yayi ya kau da kansa kana ya ce, da wanda ya tsargo. Sajan Bala ne ya ce, lallai yau so kake ka yi kwanan sel ko? Dariya Rabi ya sheke da ita kana ya ce, ai ni yanzu na fi ƙarfin sel ko ka manta inda na je ne Dina na kora mai bayani. Ai wallahi yanzu bana kallon ku a matsayin wasu jami'an tsaro. Malam, je ka Abuja ka ga yanda ake jami'an tsaro, ba irin ku 'yan ku ci ku ba mu ba. Wata uwar buɗa aka saki da sauri suka bada attention ɗinsu domin ganin wa zai shigo. Daga labulen buhun da suka saka a ƙofar ɗakin gidan aka yi, Shagari ne ya shigo ya ci uban ɗauri kamar gwaggwaro, bakin nan ya ci jan baki sai sheƙi yake yi. Jar ubancan sweet Rabi, ke nake gani ko gizo idanuwa na ke min. Ta Masar ya faɗa yana taɓa baki tamkar ya ga kashi.
To uwar 'yan sa ido, ni ce nan dai. Ke ma wallahi baki haɗu daga manki bane da duk waɗannan hannayen naki da kike shanyewa yawa ganye, ai wallahi ko ya bushe da tuni za su dawo daidai. Buga cinya ta Masar ya gyara ɗaurin zanin sakana ya ce, Allah ya rufa min asiri ba da ni kuka yi wannan harƙallar taku ba. Da tuni da ni za a ci wannan kwakwar ta wuya. Dinana ne ya amce zancen ya ce, ai ta Masar mun ga tashin hankali mabayyani. Ke ciki na har wani karta min yake saboda tashin hankali. In faɗa miki na rasa inda zan saka kaina in ji daɗi. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, comment, liking, share shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.